Yanzu shi Tinubu mata ta arniya ce, kuma ko arniya oga ce daga cikin arnan. Ita ma hukuncin da Allah ya ce a kashe ta, don mi tana cikin shugabannin arna. Fasto ta, fasto.
To yanzu shikenan daga ka zama fasto kawai shine dalilin sai a kashe ka. Ku ji wannan sautin fa, cewa wai matar shugaban ƙasa Tinubu ya ce kahira ce, saboda haka kawai hukuncin ta kisa. Shikenan wai haka Allah kuma ya ce, saboda tsaba sharri. To yanzu wanda yake yin wannan magana yana can da masallacin shi yana karantarwa shi.
Ƙwarai ko.
Shi ba a ce a hana shi ba, sai ya haya masussuka, saboda ya ce kuma kafirta mutane.
A zanna lafiya.
Saboda ya ce a zanna lafiya, saboda ya ce kowa ya addini shi wanda ya gane. A daina maula, ai shine babban laifina. Ina cewa no maula, na ce to na san mutane wallahi sai sun karata, ni na sani. Ba makawa tun da na hana maula. Ina fata an gane. To yanzu Allah ce ma ya la ikraha fi dini, ba tilas cikin addini. To ya aka kawai daga mutum ya zama kirista sai ka ce a kashe shi, wai hada matar shugaban kasa, yanzu ma abin ya wuce na talakawa kenan.
Ƙwarai ko.
Allah kuma ya ce maka la ikraha fi dini, ba tilas cikin addini.
Lakum dinukum.
Lakum dinukum waliya dini, ku nakum mu namu. La yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini. A ƙarshe can sai aka ce wa tuqsidu ilaihim, waɗanda ba musulmi ba ku yi masu adalci. To adalci shine ka kashe mutum. Yace inna Allaha yuhibbul muqsitina, Allah yana son masu adalci.
Ƙwarai ko. Haka yake.
To yanzu wannan abun da suke karanta matan mu na ji, ƴaƴan mu na ji, ɗaliban mu suna ji, kuma a social media suke saki. To yanzu sai in ki zuwa social media ni kuma in saki sako in ce wannan abun ba daidai ba ne, sai mu bari matan mu su ɗauki wannan fatawai, ƴaƴan mu su ɗauka, ɗaliban mu su ɗauka, ƙannan mu da yayin mu, bayan mun san kuma wannan abun ba gaskiya ba ne, muna da ilimin abun, sai mun ki zuwa mu faɗi.
Gaskiya ne.
Eh? To wallahi ba da kuka iya. Eh, bari mu gangara wurin masu tambaya. Allah ma muna da tsokaci.
Na'am.
Na farko za mu dira kan masu ƙaryar sunna.
Gaskiya ne.
Waɗanda suke kafirta mutane. Ni abin da nake mamaki shine a ce ƙasa ɗaya ne, amma wani na da ‘yanci shi kuma wani bai da ‘yanci, kuma dukkan su ‘yan ƙasa. Wannan abu akwai ɗaure kai.
Akwai ɗaura kai.
Masu ƙaryar sunna, ku duba aikin ku kullum, iyayenmu da kakanninmu da muka yi karatu wurinsu, aikin ku kafirta su. Kuma kun ce wanda bai yadda su kafirai ba ne ma, to shi ɗin ma kahuri ne. Saurara ka ji ɗaya daga cikinsu.
Yanzu 'yan ɗariƙan Tijjaniya ba su ce su musulmai ne, ba sa sallah, me sunansu? Kafirai. In baka yarda da kafircinsu ba, kai ma kafiri ne. Duk wanda bai yarda da kafircin kafiri ba, kafiri ne. Ko musulunci wasa ne? Ba da wasa ake addini ba. Tauhidi kenan. Wani ya ce wai ai an shige wannan wa'azin ka ci ku. To.
Yanzu wannan wanda masallacin shi yana can yana yin wannan abu.
Ƙwarai ko. Haka yake.
Kuma yadda riƙa ba su ƙara shi ba. Mu ma kuma mu ƙara shi ba, tunda mu ma ya sa mu cikin kawaran, saboda ya ce wanda bai yarda da kafircin su ba shi ma kafiri ne. Saboda haka mu kuma yanzu ba mu kai shi ƙara muka ce kar yayi ba.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Kuma yan ɗariƙan nan duk wanda ka sani yayi karatu ƙasar nan, na ce ma ko ɗan waye wurin su yayi karatu, don su suka fara yau gaba. To amma yanzu su sun tubure gehe guda, sun ware masallaci, sun kafirtar da su, amma su kuma ga sunan suna da yanci su yi nasu addinin.
Ƙwarai ko.
Amma kuma sai su ce wani shi kuma ya kamata a hana shi. To yanzu tunda kai ka ce kitabu wa sunna ko Qur'ani da hadisi, to yanzu ka ce ɗan ɗariƙar Tijaniya kafiri ne, wanda bai yarda da kafircin shi ba ma kafiri ne. To jawo wannan abun a hadisi.
Babu.
Wanda ya ma magana ɗariƙar Tijaniya kafiri ne wanda bai yarda da kafircin, to jawo wannan abun a hadisi.
Babu.
Ai kai ka ce kitabu wa sunna, to jawo abun a Qur'ani, jawo abun a hadisi.
Babu.
To me yasa kake yi? Eh? Kuwa ku tuna al'umma musulmi duk inda suke masu yin ibada, kun tadda ana sallafa, ana azumi, ana komai, ana na ibada gaba ɗaya, hatta da makabarta sai da kuka canza. Mahauta da ake yanka nama sai da aka ware mahautar ku daban.
Ƙwarai ko.
Masallaci da ake sallar juma'a kowar gidan sarki kuka ce kafirai ne. Kuka koma kuka yi naku, amma ku kuma kuna da yancin ku yi. Ni na ga ikon Allah duniya. Allah wallahi kuna da aiki, aiki gare ku gagarumi.
Gaskiya ne.
Gagarumin aiki ne a gaban ku. Kuma gashi kullum bayan wannan ga kuma yaɗa mana ta'addanci, ‘ya'yanmu na ji, matanmu na ji, ɗalibanmu na ji, Kuna kalmomi na ta'addanci. Yanzu kwanan nan shirye-shiryenmu muna ta tsari ai irin yadda za mu yi zaman lafiya tsakaninmu da Kiristoci. Kun ga kwanan nan a program muka yi Kano ko?
Ƙwarai ko.
Muka je ofishin Kiristoci na Kan, muka tattauna akan yadda za a kawo zamantakewar zaman lafiya ko? To su kuma saurara ka je saƙonsu su da suke badawa. Su abun ya wuce ma talaka. Saurari ka ji wani cewa ya matar shugaban ƙasa ma da yake Kirista ce ya ce hukuncin ta kisa ne kawai. Saurara ka ji. Kuma yana nan mai kare suna da masallacin shi, ku saurara. Muna tare? Ka tuna matar shugaban ƙasa ma.
Yanzu shi Tinubu mata ta arniya ce, kuma ko arniya oga ce daga cikin arnan. Ita ma hukuncin da Allah ya ce a kashe ta, don mi tana cikin shugabannin arna. Fasto ta, fasto.
To yanzu shikenan daga ka zama fasto kawai shine dalilin sai a kashe ka. Ku ji wannan sautin fa, cewa wai matar shugaban ƙasa Tinubu ya ce kahira ce, saboda haka kawai hukuncin ta kisa. Shikenan wai haka Allah kuma ya ce, saboda tsaba sharri. To yanzu wanda yake yin wannan magana yana can da masallacin shi yana karantarwa shi.
Ƙwarai ko.
Shi ba a ce a hana shi ba, sai ya haya masussuka, saboda ya ce kuma kafirta mutane.
A zanna lafiya.
Saboda ya ce a zanna lafiya, saboda ya ce kowa ya addini shi wanda ya gane. A daina maula, ai shine babban laifina. Ina cewa no maula, na ce to na san mutane wallahi sai sun kara ta, ni na sani. Ba makawa tun da na hana maula. Ina fata an gane. To yanzu Allah ya ce ma ya la ikraha fid dini, ba tilas cikin addini. To ya aka kawai daga mutum ya zama Kirista sai ka ce a kashe shi? Wai hada matar shugaban kasa, yanzu ma abun ya wuce na talakawa kenan.
Ƙwarai ko.
Allah kuma ya ce maka la ikraha fid dini, ba tilas cikin addini.
Lakum dinukum.
Lakum dinukum waliya dini, ku yi naku mu yi namu. La yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini. A ƙarshe can sai aka ce wa tuqsidu ilaihim, waɗanda ba musulmi ba ku yi masu adalci. To adalci shine ka kashe mutum. Yace inna Allaha yuhibbul muqsitina, Allah yana son masu adalci.
Ƙwarai ko. Haka yake.
To yanzu wannan abun da suke karanta matan mu na ji, ƴaƴan mu na ji, ɗaliban mu suna ji, kuma a social media suke saki. To yanzu sai in ki zuwa social media ni kuma in saki sako in ce wannan abun ba daidai ba ne, sai mu bari matan mu su ɗauki wannan fatawai, ƴaƴan mu su ɗauka, ɗaliban mu su ɗauka, ƙannan mu da yayin mu, bayan mun san kuma wannan abun ba gaskiya ba ne, muna da ilimin abun sai mun ki zuwa mu faɗi.
Gaskiya ne.
Eh? To wallahi ba da kuka iya. Bari mu gangara wurin masu tambaya.